26 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Lu'lu' wal Marjan fi mattafaka alaihi Shaykhani na Fuad Abdulbaki, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi. A wannan masallaci mai albarka, Masjidi Badarin da ke nan Kubwa, birnin tarayyar Abuja. A kamar yadda aka sani, kusan wannan shine zai zama karatu na farko bayan babbar sallah. To maimakon karatun Lu'lu' wal Marjan, akwai wasu tunatarwa da nake so mana, ta yi mu tsaya a kansu sai wani sati mu yi karatun littafin insha Allahu. A da farko, mun shiga wata sabuwar shekara a bisa kalandan addinin Musulunci. To kamar yadda muka sani, a Musulunci babu wani abun da aka tsara na yin buki domin shiga sabon shekara. Daka musulmi baya yin buki na sabon shekara. Sai dai muna addu'a alheran da suke cikin wannan shekara ɗin da aka shiga, Allah ya haɗa mu da su. Sharrin da ke ciki, Allah ya tsare mu. Matsalolinmu kuma Allah ya mana maganinsu. Shekaran da ta wuce kuma, abin da muka yi a baya muna roƙon Allah ya karɓa, kurakuranmu kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. A yau ina son ne in mana darasi akan ainihin abin da ya shafi karatun addinin Musulunci da kuma wai me jawo al'ummanmu ta lalacewa har ta kai mu irin halin da muke ciki. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa shine yin watsi da karatun addini. In na ce watsi, wataƙila ba za a fahimci me nake nufi ba, sai in mun ci gaba da karatun za a gane me ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo shi, abinda Allah ya fara saukar mishi shine iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. To kowa ya sani kalman iqra shine ma'anan kai karatu. To ina sai magana ne akan yin karatu, musamman karatu irin na addini. Wannan aya ko wannan sura ta Suratul Alaq tana nuna mana muhimmancin karatu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fi dukkan annabawa, sannan kuma ya fi dukkan al'umma, wanda ba a taɓa yin wani mutum irin shi ba, wanda shi Allah ya zaɓa tun daga saman bakwai ya turo shi, shi ne amintaccen Allah a saman bakwai, shi ne amintaccen Allah a ƙasa, amma Allah ya fara mishi da cewan ka yi karatu. Wanda mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama karatunsa wahayi ake masa. Ashe kenan wannan yana nuna da al'ummansa ake cewa a yi karatu. To ina son ne in yi magana akan karatu da abunda matsaloli da suke cikin karatun addini wanda suka jawo yau yaranmu ba su da karatun addini. Musamman maganan da nake yi, ina magana kusan duka, amma musamman abin da ya shafi Kubwa, Abuja da kewaye, mu ce gaba ɗayan Abuja da local government guda shida na Abuja. Hakan nan kuma da wasu ɓangarori na arewacin Najeriya zuwa wasu state ɗin.
Amma har yanzu in ka ɗauki Abuja ka kwatanta da state ɗin Arewa, za ka ga akwai bambancin karatun addini. Don ko da sallan nan da na je gida, za ka ga bayan an dawo hutun sallah, za ka ga Asabar, Lahadi yara suna karatu da safe, suna yi da yamma. Za ka ga suna yin karatu, akwai wanda suke yin karatu tsakanin Magarib da Isha, akwai wanda suke yi bayan Isha zuwa ƙarfe 9 ko 9:30. To kun ga yana da bambanci nan. Yanzu kun san in ka ce ka yi yawo ka ga inda ake karatu tsakanin Magarib da Isha, ba irin wannan darasi da muke na masallaci ba, na masu koyon karatu, to za ka ga ƙirgaggu ne. Haka wanda za su yi bayan Isha, in ka zaga masallatanmu da makarantunmu, za ka ga ƙirgaggu ne. To na farko, akwai abin da iyaye da dama suka jahilta game da karatun 'ya'yansu, shi nake son mu fahimta. Wasu iyayen suna ko oho ne, wasu kuma suna son yaran su yi karatu, amma sun jahilci wadda inda suke ciki, wadda shi nake son faɗakar da mu. Da farko, duk wanda ya taso a shekarunmu ya san yadda ake karatun addini. Jazakallahu khairan. Yanda ake karatun addini, kana zuwa gurin malami ne ka fara daga karatun allo, ka sauke fikihu, ka fara daga ƙawa'idi har ka kai Risala, har ka kai littattafan fikihu ka gama. Sannan za ka yi karatun ɓangaren luga, irin su Ashariya, Ishiriniya, Witiriya, Deliya, Zuhudu da sauran littattafan da suka shafi luga, har ka kai littattafai ka yi karatun adab da sauransu. To wannan karatun karatu ne mai wahala, wanda karatu ne wanda yana buƙatar lokaci mai yawa. To a wancan lokacin kuma za ku ga malaman sun ba da wannan lokacin, mai karatun shi ma yana ba da wannan lokacin. Saboda haka in ka zo gaban malami, to littafinka kana yin sa ne page to page, ba tsallake. Ana tafiya ana ƙara ci gaba. Ci gaba zan ce ko ci baya, ban sani ba, ban san ku me za ku ce ba. Sai aka buɗe islamiyoyi. Daga islamiyoyi aka ƙara ci gaba, aka buɗe irin su Haya Islam. Sai ya zamana kuma akwai jami'o'i da za ka je ka yi digiri ɓangaren addinin Musulunci. To sai ya zamana in kai Haya Islam, to an cire ka daga wancan karatu min aljildi ila aljildi, bango to bango na littafi, sai syllabus. In an ce za ku yi first semester ko first term, za ku yi fikihu, to sai a ce a cikin fikihu kila Risala za ku karanta. Amma fa ka shiga baka karanta ƙawa'idi ba, baka karanta Ahalari ba, baka karanta me ba, Ishimawi, baka karanta Iziya ba. Sai aka ce Risala. Risalan sai a ce kila babin aure, babin kaza, ɗauki wasu babobi kafin term ɗin ya ƙare, wannan babukan za ka karanta, shi kenan ka gama da Risala kenan. Yasa zai wuya mutum ya gama Haya Islam ya dawo ƙofan gidansu ya zo ya zauna ya ce ku kawo su ƙawa'idi, Ahalari in karantar da ku. To ana cikin wannan, sai sharrin da ya fi wannan sai ya zo ya same mu. Shi ne abin da aka mana na gazawul fikiri, wato aka yaƙe mu, amma yaƙi irin na ilimi da ƙwaƙwalwa, ba da bindiga ba. Sai aka yaƙe mu ta hanyar karatun boko.
Duk wanda ya yi karatun boko a irin shekarunmu ya san ana tashin makaranta ne mafi tsanani an gama nisa a ce ƙarfe 2. Ƙarfe 2 ma daga baya-baya ne, da 12 ma an tashi, kuma an tashi na an gama sai gobe. To kaga kana da sauran lokaci. Tafiya na tafiya ana sa mana abun kaɗan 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 har ya shiga zukatanmu. Daga ciki hanyar da aka bi aka shigar da abun zukatanmu shine an yi lokacin da in ka gama secondary ko gama TC, to kana gamawa aiki yana jiranka da gida da mota. Allah ya sa akwai 'yan boko a nan su ƙara tabbatar da abin da na faɗa. Wannan yana faɗi abin da na sani ne. To wannan ya sa kowa yana son ya yi karatu. Na'am.
Form 5 local government za su zo suna neman yaran local government nasu, ana ɗaukar sunayen su sun gama.
Masha Allahu. Kun gani, wa shahida shahidun min ahlihi kenan. Kun ga mun samu shaida akan wannan magana. To ganin wannan aikin, to kaga an latsa mana zuma a baki, sai kowa ya koma yana kwaɗayin karatun boko. Karatun boko na da alhairansa, yana da sharrinsa, kamar yadda kowane abu a rayuwa yana da alheri yana da sharri. Sai dai a matsayinka na mai hankali ka dubi inda ya fi alheri ka aiwatar, inda ya fi sharri ka kauce masa. To da aka zo sai aka fara ganin certificate ɗin secondary bai da value, sai NCE, sai diploma, sai digiri ana haurawa. Tafiya ta yi tafiya, karatun masu karatun aka ƙara yawa, sai ya zama na NCE, diploma ba ta da daraja, sai digiri, sai masters. Ana tafiya, ana tafiya, sai zama digiri bai da daraja, sai masters, sai PhD. Ana tafiya, ana tafiya, masters ya zamo bai da daraja, sai PhD, sai mai professor. Yanzu ka tashi a boko, in ba kira ka dokta wane ba a karatun boko ko prof, to ana ganin kai kana da saura a boko, ko ba haka ba ne? To da aka tashi don a yi sharri, da kafin ka shiga primary school haka za ka yi da hannunka, idan hannunka ya taɓa wannan kunnen, duk wanda bai yi shekara 40 a nan ba, in iyayensa suna da rai ko wanda suke da shekarun iyayensa, ya je ya tambaye su ya ake shiga makaranta da. In hannunka ya taɓa kunne, to ka kai ka shiga firamare. Galibi za ka ga kusan wajen shekara 7 haka za ka shiga firamare. A lokacin can in mutum ya shiga firamare, kafin a maida wani system wai 6334, ana yin class 7. In ka ɗauko ɗan class 7 ɗin da yanzu ka zo yana da shekara kamar 60, 65, turancin da yake yi yanzu, in kai wasa 'yan jami'a da yawa ba sa yin wannan turancin a yanzu. To sai aka ƙirƙiro nursery, sai a fara kai yaro tun da wuri. To kun ga yaƙanmu da aka yi shine, da kafin ka je firamare kana shekara 7 ɗin nan, a gaban iyayenka ƙila aƙalla ka iya izu 2 daga Fatiha zuwa Amma, ƙila ka iya ƙawa'idi, ka san cika-cikan musulunci, ka iya sallah, kana sallah a masallaci da iyayenka. Yanzu sai a ɗauki yaro ɗan shekara 3 sai a ce zai shiga makaranta. To kun ga an ɗauke mishi wannan lokacin da za a fara dasa mishi karatun addini. Tafiya ta yi tafiya, sai aka faro daga mata wanda suke ma'aikata gwamnati, sai su ce to ba zai yiwu mace ta je aiki da jinjiri ba, don haka sai aka fara ɗaukan mai aiki, nanny, wanda zai kula da yaron don ta yi aikinta. Ana wannan, ana wannan, sai aka ga to ai maimakon haka a dinga haɗa yaran mana a buɗe makaranta, sai aka mai da wai play group. Play group ko? Kafin nursery wai akwai play group.
Sai ka ga yaro ɗan shekara 2 ko shekara 1 da wani abu baya ma magana, sai a kai shi ajiye shi wajen raino. Kuma ana ɗiba shekaru. Kun ga sharrin shine, na farko, an raba shi da iyayensa tun bai san komai ba. Daga duk wata al'ada da tarbiyya na iyayensa bai san su ba, da al'adansu bai san komai game da rayuwansu ba. Na biyu, wanda za a je a batar rainon, sai ka samu ba addinin ku ɗaya ba, ƙila Ngozi ne ko Sicilia ko Kiristiyana, ita ma ba musulma ba ne. To da haka zai tashi bai da wani abu na addinin iyayensa, ya rasa al'adan iyaye, ya rasa addinin iyaye. To in ya girma ya kai a sa shi islamiyya, sai a je a sa shi islamiyya. To za mu je kan matsalan islamiyya. Yanzu kun ga tukunna an yaudare mu, an raba yara da al'adan iyayensu da addinin iyayensu tun suna ƙanana. Amma sai ka zauna ka yi bincike mai zurfi da research, ka yi field and table research, za ka gane abubuwan nan da nake faɗa. Mun san field research da table research ko? Yawwa, field research shine ka bi mutane, ka je ka binciko, ka tattauna da mutane a wurare masu shekaru da malamai da kaza da kaza, wasu masu shekaru, wasu masu ilimi, ka tattauna da mutane daban-daban. Table research kuma shine za ka buɗe littattafai ka yi ta karantawa. Kaga wannan malami ya rubuta kaza, ya ce kaza, ya ce, to ka haɗa su, za ka gane me nake faɗi. Yanzu abu na farko da aka yi shine sai aka yi ƙoƙari tun yaran wasu ma ba su fara furta magana ba, an raba su da al'adan iyayensu, an raba su da al'adan addinin iyayensu. Can inda za su je, mai rainonsu za su tashi ne da al'adan shishi ko al'adanta ita da kuma al'adan addininta. To da haka za su tashi, in an gaya musu musulunci ba sa ganin shi kaman wani abu, don ba su tashi suka san komai a ciki ba. Shi yasa kuka ga sharrin ta kai sai ka ga manya-manyan shugabanninmu wanda sun kai ƙololuwa a shugabanci, sai ka ga ba su iya karanta Fatiha ba, saboda bokon ɗaya aka yi ta yi. Wannan yaudarar da aka yi kenan. To yanzu sai aka waye gari, in ka gama makarantan kuma babu aiki. Dan ka gama TC, aiki na jiranka. In ka gama secondary, aiki na jiranka. To yanzu in ka yi digiri, to kai ne za ka riƙe takardanka, ka yi ta yawo kana zufa, kana neman ina za a ɗauke ka aiki. Kai kake nema, yanzu babu. An latsa maka, an hana ka ka haɗe ka ji daɗi sosai. Don haka yanzu kai kake wahala. Sharrin ta kai sharri, sai aka koma aikin ma akwai inda ake biya kuɗi masu kauri, akwai inda babu kauri. Wannan yana daga cikin wani sharrin. Don haka za ka wayi gari kana wannan ministry ko kana wannan ma'aikata, kana wannan, ƙila sai ka ga kana da digiri, wannan na da digiri, ƙila aikin da kake yi ya fi nasa, amma sai ka ga albashin shi ya ninka naka biyar ko shida. Ka ɗauki malaman makaranta da ma'aikata banki ko ma'aikata FIR ne, Federal Inland Revenue da sauran irin NNPC da sauransu. Albashin malaman makarantar firamare, secondary yana da zama ɗaya da irin wa'annan ma'aikatun? Babu. To sai ya zamana kuma irin wa'ancan ma'aikatun kuma da za ka samu hankali ya ɗan kwanta ka yi abin da ya kamata, shi kuma sai kai ɗan wane ne, ko kuma wane yana da kuɗin da zai sayi maka aikin, ko kuma wane ya ce a baka aikin, eh, ko surukin ne. Ko mun fahimta? To sai ya zamana ka kare karatun, Duk wahalan ka yi, ka gama, babu aiki. Ko daman baka koyi sana'an ba, baka koyi kasuwanci ba, baka iya yin komai da zaka samu kuɗi ba. Iya tunaninka in ka gama makaranta, an gina ka akan in ka gama makaranta za ka yi aiki, sai yanzu kuma ya zama babu aikin. To me zai biyo baya? A lokacin da ka gama kana buƙatan aikin nan, a lokacin kuma kake ganiyan matashinka, lokacin zuciyarka take buƙatan duk wani abu na rayuwa. Kana sha'awan duk wani abu na rayuwa, mata ne, mota ne, gida mai kyau, a lokacin kana matashi kake sha'awansu. To ka rasa inda za ka samu, da kyar kake cin abinci. To in ba Allah ya tsare ba, sannan karatun addini kuma daman an hana ka yin shi, balle tsoron Allah ya tsare ka. To me zai biyo baya? Allah ya sa ku fahimci abin da nake faɗi. Dama karatun addinin nan shi zai controlling ɗinka. Idan za ka yi ɓarna sai ka tuna fa Allah zai kama ka, tsoron Allah sai ya sa ka bari. Yasa Annabi ya ce ittaqillah haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. To baka san komai ba game da matsayin Allah, to ta ina za ka ji tsoronsa? Kuma yanzu gashi kana da bukatun kuma baka da hanyansu. To shine sai ka samu kanka cikin hali ɗayan biyu: ko ka zama ɓarawo, ko ka zama mai shaye-shaye. Saboda me? Saboda kawai kana buƙatan abin da za ka manta da damuwan da kake ciki, ko kuma kana son ko ta hali yaya buƙatar ka ta biya. To kun jin da aka samu matsala tun asali. To sai aka zo ɓangaren karatun boko. Daga cikin sharrin da aka mana, kun ji wancan ɓangaren, za ku ji suna alaka maka nasu da kyau, suna da bambanci. Sai aka zo aka samu cewa lokaci, a hankali a hankali sai aka ɗauke mana lokacin addini. Yanzu duk wanda yake da waya ya masa da wayansa kusa, zan ba ku mathematics ne ku buga mana. Na farko, karatun islamiyoyi kaf ya kasu kashi biyu ne game da lokuta. Akwai islamiyoyi da suke karatu Asabar da Lahadi daga ƙarfe 8 ko 9 zuwa ƙarfe 1, in sun tashi shi kenan. Akwai wanda suke daga 9 su tashi 12, ko 8 su tashi 12, su dawo ƙarfe 4, su tashi ƙarfe 6. Wannan muna maganan only Saturday and Sunday da ba za su je boko ba. Yanzu ku ɗauka, bari ba da misalin namu makarantan, muna zuwa ƙarfe 9 mu tashi ƙarfe 1, awa 4 muke da shi. Kenan Asabar da Lahadi kana da karatun yaro na awa nawa? 20 kuma? Kaji malai malai malai, wai ya wuce gona da iri ake cewa ko? Ranar Asabar daga 9 zuwa 1, kaga kana da awa 4. Ran Lahadi kana da awa 4, in an haɗa ya zama awa nawa? 8 ba? Ranar Litinin ƙarfe 4 zuwa 6, sai sun dawo boko suke zuwa islamiyya, haka ne? Talata shi ma haka, Laraba shi ma haka. Kenan Litinin kana da awa 2, Talata. Wannan shi nake son iyaye su fahimta, akwai result ɗin da nake so in bamu ne mu gane da kyau. Laraba kana da awa 2, kenan wannan kwana 3 kana da awa nawa? 6. In ka ɗauki awa 8 ɗin can na Asabar Ladi da wannan awa 6, kana da awa nawa a sati? Nawa? 14. To ka ɗauki awowi 24 so 7, ka buga mun mu ji nawa ne. Awa 24 so 7, a buga a gaya mun. 168 ko? Shine awowin sati ɗaya. A satin yaronka yana da karatu na awa 48 ko?
To sai ka cire 48 a cikin 600 da wannan ɗin. Kun fahimci mathematics ɗin? Malam bai gane ba. Bari in fito muku da shi. Idan ka buga 24 hours times 7, ba shine na kwana 7 ba? Idan ka samu result ɗin, sai ka ga awowi nawa muke da karatu da su a sati? Eh? 14. To sai ka yi minus a wancan, minus 14, minus 14. Eh? A'a. 154? Yawwa, 68, 168. To yanzu nawa result ɗin ya baku sauran? Ba haka ba ne. Ku sake bugawa ku gani. Bari mu fara daga farko. Ku ɗauki awa 14, ba shi ne na sati ɗaya ba? Haka ne? Awa 14 shi ne awowin karatu. To sai ka ɗauki awa 24, ba shi ne 24 hours dare da rana ba a yini ɗaya? To in ka yi shi times 7, nawa zai baka? Eh? Nawa? 168? 168. 24 times 7, 168. To ka cire 14 a ciki. 154 ba? To yanzu kaga a sati yaronka yana karatun awa 4, sauran awowi 154 na sauran rayuwansa ne. Mun fahimci wannan? To ka ɗauki 14 ɗin nan ka yi shi times 4. Eh? Nawa? 56. 56 haka yake? Times 4 ba? To kaga karatun ɗanka kenan na wata ɗaya. 56 hours yake a awa ɗaya. A, yi haƙuri, ina son ku ɗauki wannan darasin ne. Ka ɗauki wannan 56 shine abin da yake yi a wata ɗaya. To yanzu wancan 24 hours da aka yi ɗin nan, nawa aka samu? 168 ba? To ka yi shi shi kuma times 4. Na'am. Nawa? 600. To 672 shine wata ɗaya. To yanzu in ka cire 670, eh? A'a, muna yi a 30, ai muna yi a wata ne. Mun san akwai naƙasa ai. Ai in na fito muku da naƙasun za ku gane naƙasun inda yake. Yanzu in ka ɗauki wayannan awowi na wata ɗayan, sai ka cire awowin karatu na wata ɗaya, nawa zai baka? Na? Nawa? 6? A cikin nawa? In an cire 54 a wata kenan. To, yanzu idan ka ɗauki wayannan na wata ɗayan ka yi shi times 12 na karatun. An gane abin da nake nufi? Sannan ka ɗauki na wata ɗaya na wanda ba na karatun ba, ka yi shi shi ma times 12. Shine ka cire karatun Islamiyya na shekara, ka cire lokacin da ba karatun Islamiyya ba na shekara. Kun fahimci mathematics ɗin? To mu dawo, in baka gane ba ka je ka natsu a gida ka buga. Ni wannan abun duk sai da na yi calculation ɗin shi tun ba yau ba. A cikin karatuttuka ina jefa magana, amma na ga kaman ba a fahimta, shi yasa na ce yau zan yi darasin. To mu dawo, a cikin awa 14n nan na sati, yaran nan idan suka je boko sai aka ce za su yi lesson, idan ba su yi lesson ba, ba za su ci jarabawa ba. Ƙarfe nawa suke tashi boko? Ƙarfe 2. Yaronka ya je tun ƙarfe 8 boko, har ƙarfe 2 ana koyar da shi.
Amma ba zai ci jaraba ba sai ka sake biyan wasu kuɗi ya yi lesson zuwa ƙarfe 3:30, sannan zai ci jarabawa. To abin tambaya, daga safe zuwa ƙarfe 2 ɗin nan me ake koya masa? To kai wani irin daƙiƙi ne? Ko kun fahimta? Sannan lokacin da aka ce maka zai yi lesson ya ci jarabawan nan, a lokacin ya ini ya gaji, ya cinye ɗan abincin break ɗinsa, yana jin yunwa. Amma lokacin da ya zo da safe ya yi bacci, bai da stress, sannan ya karya, sannan ya rako wani shayi da wani abun nan a buta da dankali, ya zo ya ci a break. Sannan duk wannan lokacin bai gane karatu ba, sai lokacin da ya zo ya gaji, rana ta dake shi, sai a ce kuma a wannan lokacin awa 1 ko awa 2 nan ne zai iya karatun da zai ci jarabawa. Don Allah, ba a maida mutum sakarai ba? To wannan lesson ɗin idan suka yi shi suka tashi 3:30, wannan ina gaya muku ne abin da na sani amaliyan, practical, bayan theory, I know it practical. In sun tashi, kafin su isa gida is about 4 o'clock. Kafin su tuɓe wannan kayan makarantar boko su shirya zuwa islamiyya, za ka ga sun ci minti 15 in islamiyyan ba ta da nisa, ko minti 30, za su yi latti na minti 30. Yanzu ashe kenan a cikin wannan kwana ukun za ka ga ba awa 2 suke da shi ba, awa 1 da rabi ne. In ba a hankali ba ma wani sai 5 saura kwata zai zo maka, wani sai 5, kaga awa 1 yake da shi. To in ka cire wa'annan minti 30 ɗin, sun dawo awa nawa? Ba za mu ci gaba da bugawa ba don zai ɗauke mana lokaci, amma ina faɗa muku ne ku je ku buga. Sa'an nan idan suka kai aji shida ko biyar, ko suka kai JS3 ko SS3 ko SS2, sai a ce za su zana jarabawan fita. Sai a ce to ranar Asabar za su dinga yin lesson, sai a ɗauke wa'yancan awa 4. Yanzu awa nawa ya saura? Mun fahimci karatun? Ana nan, ana nan, sai a ce to jiya sun je lesson, yau Lahadi za su wanke uniform, za su je kitso. To wannan ladin ba su samu zuwa ba, wani ladin sun je, wani ladin ba su samu zuwa islamiyya ba. Ina maganan Abuja ne fa, kar wani ya ɗauki abin da al'adarmu ta Abuja ya kai ta nesa. Ina maganan a nan ne abin da na sani. Kun fahimta? Wani weekend ɗin sai a ce za su je suna da buki, sai a ɗebe su sai su tafi. An ɗauki awa 8 ɗin, sun tafi sun kwana gidan buki, sun tafi tun Juma'a, sai Lahadi da yamma za su dawo saboda za su je boko, ba su je islamiyya ba. An cire awa 8 ɗin. A can kuma an sabtare wadda suke dawowa boko, ya koma awa 3 da rabi. In an haɗa gaba ɗaya ya zama awa 4 da rabi. Kenan a satin maimakon za su samu awa 14, sai ka ga watakila sun koma sun samu awa 4, goman an sabtare shi. Eh? Wai ma an bayar da yawa ne ai. Wai ina son mu fahimci inda muka sa gaba. Akwai abin da nake so in fitar mana ne. To, ana cikin haka, idan yaron ya kai secondary school, to shi kanshi sai ya fara jin cewa ya girma, yanzu bai kamata ya yi islamiyya ba. Kai kuma sai ka fara kokuwa da shi, ka tura shi ma ƙila ya ƙi zuwa. Wannan kuma shi nashi on his own kenan. To yanzu abin da kawai nake so mu fahimci a wannan gaban, duk wannan bayanin, mu fahimci cewa lokacin da aka ba su na karatun addini ya kasa da yawa, wanda kuma shine asalin aka halicce su domin shi, asali shine rayuwarsu, shi zai gina zuciyarsu. Don ka kashe ma 'ya'yanka Miliyoyi ka gina jikinsu, baka gina zuciyansu da imani ba, aikin banza ka yi. Saboda shi jikin ya ci abinci zai yi kyau, amma zuciya in bata samu imani ba, to jikin ma lalacewa zai yi. To kuma wannan karatun shine zai gina zuciyar ɗanka, to baka bashi wannan lokacin ba. To me yasa ba a damu da wannan karatun ba? Ɗaya daga cikin makircin da aka yi shine idan ka gama digiri a ɓangaren Arabic, to baka da aikin da gwamnati za ta baka. To da haka duk wanda zai karatun addini, an gina mishi in yayi karatun addini zai zama useless a cikin al'umma, bai da value. Sai dai in an yi mutuwa a kira shi ya wankan gawa. Ko ba haka ba ne? To don haka sai ya zamo discourage game da karatun addini. Iyaka abin da zai iya ƙoƙari ya yi kenan, in ma za a bashi sai a bashi karantarwa. Karantarwa kuma ba albashi da yawa, shi kenan. Mun fahimci wannan illar? Mahallin shahid shine mu fahimci cewa ba mu ba 'ya'yanmu hakkinsu na lokacin su san addini ba, kuma Allah zai tambaye mu. Wallahi, Allah ji kan Malam Albani, Malam Albanin Zaria, babban malaminmu na hadisi da aƙida, ya faɗi wata magana, ita zan maimaita a nan. Ya ce ya rantse da Allah, ni ma ina muku rantsuwa da Allah. Ya ce idan ka je lahira ɗanka bai yi karatun boko ba, Allah ba zai ce don me bai yi karatun boko ba, amma in bai yi karatun Ƙur'ani, bai yi karatun addini ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ko kana so ko baka so. Mu ba 'yan Boko Haram ba ne, mu 'yan boko halal ne. Amma wannan maganan da nake yi tana cikin abin da ya sa 'yan Boko Haram suka samu goyon bayan mutane da yawa, don illolin bokon a zahiri suke. So in an karanta illolin, to wani babu wannan asalin ilimin addinin, to sai ya ki bokon gaba ɗaya. To mu ba haka muke nufi ba. Muna nufin ne mu yi ƙoƙari mu dasa 'ya'yanmu akan addini don su san Allah, shine zai gyara rayuwarsu. Sannan su yi karatun boko don shi kuma ya abin nan, wato shi addini alaka ne da Ubangijinka. Shi kuma bokon nan alaka ne da rayuwarka, kamar yadda za ka koyi sauran sana'o'i, kafinta me, don ka samu kuɗi, to da wannan ilimin bokon za ka yi advancing ɗin abubuwan sana'o'inka. Sannan in kana da ilimin addini, za ka yi amfani da ilimin bokon ka taimaki addini. Zan ba ku misali. Akwai lokacin da na ce wa iyalina, ni kama ban ga amfanin karatun bokon da na yi ba, don wasu suna cewa ban yi boko ba. Wai wancan huɗuba, na'am, wai kuma abokaina suke gaya mun, wai sun saurari karatu wancan huɗuban da na yi, turancin minti 2 ko 3, wai ashe dama Malam Julde na jin turanci. Kai, inna lillahi. Wai maganan da nake son faɗi, shi yake faɗi, ashe shi ma an gaya mishi. Ka gani? Saboda zukatanmu, wato an ruguza mu saboda sabon lalacewa, an ɗauka wai turanci, in kai turanci wai shine wayewa, shine ka waye. Haba.
Lokacin ai ba rubuta kawai juya ka ana cikin huɗubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ban ba shi amsa ba.
Ko kun fahimta? Saboda haka, kai, wannan maganan ta so ta mantar da ni abin da nake kai. Nake ce mata ni ina ganin karatun bokon da na yi ma kaman bai mun amfani ba. Duk kusan rayuwar addini na yi, shi ya fi mun amfani, shi ya mun komai a rayuwa. Sai ta ce, ya yi maka mana. Ya ce, takaddu nawa kake rubutawa da turanci kuma akan addini, kuma a yi aikin addini, kuma a amfana? To wallahi ita ta gano, ta sa na gano wannan. Amma ban taɓa wannan tunanin ba. Sai na tuna, a makaranta ina rubuta takardar turanci, dear parents, guidance, kaza, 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 in tura ma iyaye da sauransu. Sai ta ce, ya yi amfani mana. To mahallin shahid shine kana yin boko, Ya gyara maka rayuwanka, kuma wani lokacin za ka ɗauki ɓangaren bokon ka taimaka ma addini da shi. To amma wannan ba zai samu ba sai ka san menene addinin. To an hana ka sanin addinin, shine nake so mu fahimta. Mun fahimci wannan? To mu je gaba. Daga cikin abin da aka mana na illa, da aka nuna mana cewa in ka gama makaranta ba samun kuɗi a harkan karatun addini, to sai ya zamana iyaye sun ba da muhimmanci akan biyan kuɗin makarantar boko, ba su biyan kuɗin makarantar islamiyya. Akwai wanda zai zo yana magana, sai ka kalle shi a matsayin wawa, shi kuma yana kallon cewa babu wayayye irin shi. Zai zo ya same ka ya ce, "Ni baƙo ne a anguwan nan, so na ga ana islamiyya, na ce bari in kawo yaron nan islamiyya. Nawa ne kuɗin makaranta?" Idan ka ce 2,000 ko 3, ya ce, "Malam, a duba, ka san al'amarin rayuwan yau, saboda kaga kwanan nan na dawo nan na biya haya." Eh, dole ka biya haya. To kuma na kai shi makarantar boko, wallahi wajen 170,000 na kashe. Baka zama wawa ba? Ka je can kana ce ka kashe 170, ni kuma kana ce 3,000 ko 5,000 ko 10,000 ko 20,000 in rage maka. Ba dole in kalle ka a matsayin wawa ba? Daga wajen ka gaya mun baka san muhimmancin abin da ka kawo yaron ka gurin shi ba. To wajen nuna rashin muhimmanci, sai kuma iyaye mata, yaro na bacci da safe za su tashe shi. Ba su tashe shi ya je sallan asuba ba saboda ƙarami ne, amma yana baccin za su tashe shi saboda bus ɗinsu zai zo ƙarfe 6:30, zai ɗauke shi, su shirya shi, su mishi wanka, su sa bashi jaka, su bashi. Sai a je a sa ka sayi littattafan 20,000 ma ɗan nursery, har ya gama, kai, har ya gama firamare bai iya amfani da littafi ko ɗaya ba. Amma kuma an maka wayo, an karɓi kuɗin. Sai ka rasa iri, wallahi wani lokacin na zauna ina tunani ko, sun ga wai anya, anya muna da cikakken hankali? Most of us kaman we are mental affected akan addini. Saboda haka uwar ta tashe shi, ta haɗa mai jaka, ta mai wanka, ya karya, ta sake zuba mai wani abinci, ta ɗora mai, ta ɗauke shi, ta kai shi, an sa shi a mota, an je makaranta. In ya dawo ya kai lokacin da aka sa shi islamiyya, tana zaune, kila ma tana duba waya, kila tana ɗan yanka abin da za ta dafa a kicin. "Kai yaron nan, ku tashi ku tafi makaranta." In ya tashi ba uniform, ba littafi, ba fensir, sai ya wuce. Idan akwai ɗan ƙarami, "Ku tafi da wane, sai a ɗan huta, ya dame mu, mu ɗan huta kaɗan, ku tafi da shi islamiyya." Amma da safe wanda bai shiga bokon ba, ba za su ce a tafi da shi ba. Wallahi wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, I'm telling you the reality. Shine gaskiyar magana. To yaron nan zai tashi yana valuing karatun da yake yi na boko, amma baya valuing ɗin addini. Lokaci ba zai kai mu ba, barin ya gurguje. To wannan sai yasa suna sai su taso an cire musu ganin muhimmancin addinin ma, balle su sha sha'awan karatun. Ku je ku binciki 'ya'yanku kaf. Wallahi in ka tara yara 100, da kyar ka cire 30 wanda suna sha'awan karatun addini. Suna sha'awa fa, a ce yanzu yaro shi da kanshi yana son ya yi karatu. Wallahi tallahi a cikin kashi 100 da kyar ka samu 30. 70 duk ko an tura su islamiyya sai dai a tura su dole. To wannan rashin biyan kuɗin makaranta a islamiyya sai ya jawo wata illa. Malaman islamiyya sai rayuwa ta zama musu ta yi kunci. To don haka sai suka koma gidaje suna yin lesson. Idan islamiyya ana ba da albashin 30,000, in ya ce gidan wancan mai kuɗi sai a bashi 30,000, yara biyu, zai yi awa 1 ko awa 2. Wancan gida ya je zai bashi 20,000, sai ga a ƙarshen wata yana tashi da 20,000. To kuna tsammanin shi wawa ne zai je ya tsaya a islamiyya yana karɓan 30,000? To sai ku nemi malami a islamiyya sai ku rasa.
Ku je ku bincika ku gani. Duk malamin da ya zo ya tsaya a Islamiyya, to ya tsaya ne kafin. Kun san kafin? Ya tsaya ne kafin. Ko ɗauko shi kai daga wani gari, to ya zo ne kafin ya gane gari. Sannan in akwai makarantar mata ko maza, su kuma saboda selfish interest, idan suka gane wannan malami tsayayye ne a Islamiyya, sai wannan ta gayyace shi ya je ya karantar da 'ya'yanta a gida, wannan ta gayyace shi ya je ya karantar da 'ya'yanta a gida, sai su hana shi karantarwa da 'ya'yan mutane kuma jama'a a Islamiyya. Kaga ba mu san me muke yi ba. Shi yasa bari in gaya muku wani abu. Wannan lecture ba kamata ya a ce tsakanin Magrib da Isha za a yi shi ba, kamata ya a ce za a shirya muhadara ce ta awa 2 ko 3. Saboda ni na san harkan Islamiyyar nan, wallahi zan iya rubuta littattafai a kai, ba littafi ba. To don haka, kun ga ba mu shirya ma 'ya'yanmu su yi abin da ya kamata ba. Wani lokaci na ce, a Islamiyya, kai ka san kuɗin Islamiyya bai kai a ɗauki nauyin rayuwar malaman nan ba. Kana da yara biyu, za ka iya biyan kuɗin yara 10, kuma baka san ka taɓa komai a kuɗinka ba. Ka je Islamiyya, ka bincika da marayu da iyayen yaran da an tabbatar suna son karatu ba su iyawa, ka ɗauki ko yara biyar ne ka haɗa da naka guda biyu, ka dinga biyan kuɗin yara bakwai. Sai makarantar ta ɗan samu ana riƙe malaman Islamiyya, to ba za su dinga gudu ba. Yanzu za ka samu lada a sakamakon wa'ancan, baka san me Allah zai maka ba. Wani lokaci da na faɗi wannan magana, wani yana jingine a masallaci a cikin gari, cikin Abuja. Yana jingine kaman can ƙarshen bango, ya ɗaga hannu, ya ɗaga hannu, na ƙi kallon shi don na san inda ya dosa, tunda daman na san shi. Sai ya taso, ya taso, wallahi ina gaya muku maganan nan, sai ya zo ya zauna kamar inda bawan Allah nan yake, sai ya facing ɗina, sai ya ɗaga hannu ya mun haka. Sai na ce, "To Alhaji, bismillah." Sai ya ce, "Malam, yanzu ni an mun adalci in samo kuɗina a ce in biya ma wani, yaran wani, shi kuma ya samu kuɗin shi ya kashe abin shi? An mun adalci?" Sai na ce, "Kai aka yi wa adalci kuwa." Na ce, "Akwai adalcin da ya wuce a ce maka zo ka ga hanya ka shiga aljanna? Akwai adalcin da ya wuce wannan? Ka gaya mun abin da za a baka wanda ya fi aljanna." Sai ya yi shiru. Na ce, "Ba cewa na yi ka je ka dubi ɗan uwanka mai kuɗi, shi ya samu kuɗinsa ya kashe, kai ka biya kuɗin yaran makarantarsa ba. Cewa na yi marayu ko wanda iyayen ba za su iya biya ba. Su ba sun samu kuɗin ne su sun wataya, kai an sa ka ka biya musu ba." Sai ce, "To, na gane." Ce, "Ko baka gane ba, a tafi." Ko kun fahimta? To wallahi in ba mun canja tsari ba, to kullum ‘ya'yanmu ƙara lalacewa za su yi, don babu karatuttukan Islamiyya, mutuwa suke yi. Inda za ka gane akwai matsala, akwai malaman Islamiyya a nan, ina ganin wasu kusa da ni. Sannan akwai iyaye dukkan ku nan da yawa. Ka je ka bincika, yaronka ya iya sallah? Idan ya iya sallah, ya iya karatuttukan sallah? A kowane gaba ya iya me zai karanta a sallah? Sai ka ga yana Islamiyya, in an zo, saboda wannan rashin lokaci da muka faɗa, abin da malaman kaɗai suke concentrating a kai shine yaron a ji yana karatun Ƙur'ani. To kai kuma da ka ji yaronka yana karatun Ƙur'ani, shikenan ya zama akramakallahu, shi ma ya zama babban malami. Bai san farillan alwala ba, bai san sunnonin alwala ba, bai iya sallah ba, bai san kabli da badi ba, bai san kome na addini ba. Saboda in an ce za a koya mishi hadisi, ko za a koya mishi fikihu, ko za a koya mishi sallah, lokacin ba zai bar ya koyi wa'annan abubuwan ba, babu lokacin. To iyaye da yawa ba su san wannan ba. Ya kamata duk wanda zai kai ɗansa Islamiyya ya zamo yana da ilimin wannan. Shi yasa kuka ga muke rikici da iyayen yara. Wani sai ya zo ya ce, "Shekara 2 yaro na bai wuce amma ba." Na ce, "Ya kai amma?" Ce ai ya yi ƙoƙari, malaman ma sun yi ƙoƙari.
Hawa malam, shekara 2 mu ai kaza kaza. In ce a'a, yanzu a karatun boko yanzu da ya shiga shekaransa 1 yana iya buɗe English ya karanta. Sai in ce to ka ɗauko shi ka bashi lokacin da ka bashi a boko, ka ba mu shi a wannan lokacin. Sai ka ga ya shiru. To in an masa wannan lissafin sai ka ga hankalinsa ya dawo. Akwai sanda iyayen yara suka same ni, lokacin muna ɗaukan yaran islamiyya a bus, sai suka ce mun wai ana ɗaukan yara suna over a bus, suna matsuwa. Kuma mata ne fa suke ingizo su. Mun san mutanen Abuja, I'm sorry to say, da yawa matan su ke controlling gidajen. Akwai dai masu gidan ɗaya ɗaya. Don haka suka zo su yi challenging. Sai na ce ya kuke so a yi? A lokacin wannan makaranta Shining Star da Unity su suke tashi a Kubwa. Sai suka ce ai kaman Shining Star suna da buses kaza da kaza da kaza da kaza. Sai na ce musu gaskiya ne. Na ce musu bari in tambaye ku, nawa kuke biya a Shining Star? Ina faɗin wannan, kun san 'yan boko akwai wayo, ƙwaƙwalwan bala'i gare su. Ina faɗin wannan tambayan su sai suka gane, sai suka fara kallon juna. Na ce a ku faɗa mun. Sai suka faɗa. Kuma ba za su mun ƙarya ba don sun sani da bincike, sun san watakila wannan tambayan da na musu ina da result ɗin a hannu. Sai suka gaya mun. Sai na ce nawa kuke biya a islamiyan nan da kuɗin makaranta da kuɗin mota? Suka faɗa mun bai kai 1/5 na wanda suke biya a can ba. Sai na ce to yanzu abu ɗaya za a yi, ku ringa biya na irin wa'yancan kuɗin, zan gina muku irin ajujuwan, zan sayi irin motocin, kuma zan ɗauki yaran ku irin yadda suke ɗauka. Shikenan, in ji masu tatsuniya suka ce taguru ko maganan ta ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Kamar lokaci ya abin nan ko? To, a gurguje bari ni rounding up. Akwai inda ban je dawo da islamiyoyin suka ga ba sa samun kuɗi, sai aka koma cin amana. Me cin amana? Shine na sha faɗin wannan magana. Mu ne masu islamiyoyi, ban ce dukanmu ba. Sai aka waye gari saukan karatu da ake yi a islamiyoyi kashi 95 ƙarya ne. Yaran ba sa sauka. Ƙarya ce, ƙarya ce. Ku faɗa, ku faɗa a ko'ina ƙarya ce. Ina da dalilai. Binciken da na yi bayan abin da da na sani, akwai waɗanda idan yaran sun soma girma, sun kai SS1, SS2, sun soma yin taurin kai, sun fara raina malaman, sai malaman su yi marmaza sai su sa su a cikin 'yan sauka don su ba su certificate su sallame su, su huta da ƙaya. Akwai wannan. Akwai kuma saukan yaudara na a samu kuɗi, a tura ma iyayen ɗanka ya yi sauka, za su kawo kaza kaza na kuɗin sauka. Wallahi in ka je kai bincike akan wannan, to wannan magana ma abun kunya ne a ce wadda ba musulmi ba ma an ji ta, saboda bai kamace mu ba. Akwai wani nan da kuwa ya karantar a nan makaranta na, ya zo yake gaya mun, yana bani labarin irin wannan yaudarar. Ya ce ɗan shi ya gama a wata makaranta, sai aka ce za a yi sauka. Sai ce ni na san yaro na fa bai sauka ba. Ya ce a ya sauka, ai tunda ya iya karanta kawai ya sauka, yana cikin 'yan sauka. Nawa za a biya? Wai kowane uba zai biya 150,000 50 na sauka. Don haka ka kawo 150. Ya ce wane ka san ni na san ka, duka malaman islamiyya muke, ka ce mun kawo 150, ina zan same su? To ba na ma matsala take ba ko? Wai har an kasa abun, akwai saukan izu 30, akwai saukan izu 60. In kai izu 30 to akwai abinda za a yi na saukan izu 30, a kawo kuɗi. Saboda Allah ba yaudara ba ce. Sannan idan ka tara yaran da suka yi saukan, In sun kai 20, da kyar ka samu guda biyar wanda za su buɗe ko'ina a Ƙur'ani su karanta. Za a ware su, kowa a bashi inda zai karanta. Shi yasa idan ka je bukin saukan, sai ka ga in an kira yaro cikin wanda suka sauka, in ya zo ya karanta ba Ƙur'ani, ba ce maka ake yaronka ya haddace ba. To in sauka ne, me ya kamata yi? Sai a zo a buɗe mishi nan ya karanta, sai a buɗe wani waje ya karanta, sai a gane yana karanta ko ina, sai a ce a yi sauka. Mun yi sauka uku, duk da mu saukan ba mu ɗauke shi ma wani abu ba ne, yana cikin ma wanda suke ɗan inkarin shi hakan nan, amma mun yi don mu nuna ma iyaye cewan ƙarya ake yi. Duk yaron da ya sauke sai a zo a buɗe mishi. Kuma kamar yadda kuke zaune nan, za mu kira wani mu ce zo, baka san za a kira ka ba, ce zo ka buɗe mishi. In ka buɗe ya karanta, rufe, sake buɗewa. Haka muka yi sauka uku. Duk wanda suka halarci saukan nan za su ba da shaida don a gane cewa eh, sun karanta sun sauke. To sai a sa yaron a bashi ya ta niƙawa, ya ta niƙawa, ya ta niƙawa, wannan ya haddace nan, wannan ya haddace nan. Duk wanda aka kira sai ya zo ya yi ƙira'a mai daɗi nan iya inda ya haddace. Iyayen su ba da kuɗi don malaman su rayu, an ƙi biyan kuɗin makaranta. Kun ga sun zama marasa gaskiya, malaman ma sun zama marasa gaskiya. Sun ƙi yin adalci, sun zalunci 'ya'yansu, sun zalunci malaman, malaman ma sun ci amana, sun zalunce su. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Shi yasa na ce yau zan zauna in ɗan yi magana a kanta. Ina jifanta wani lokaci ɗaya ɗaya a cikin karatu. To haka ake wayannan kararrayin. To hakan nan kuma idan wani yaro ya fita daga wata makaranta sai ya zo nan aka ga ya iya karatu amma bai haddace ba, wato bai sauke ba, sai su ce to sun sa shi a cikin 'yan sauka. Abin da suke so a ce an iya karatu, a yi ta kawo yara makarantan. Shi yasa sai da na kai duk wanda ya kawo ɗansa makaranta sai na zauna da shi in ce to mu ba ma sauri, in sauri kake to ka yi gaba. Abin da muke so in yaro ya karanta daga Fatiha zuwa Sabbi, inda duk ya je zai karanta shi. Amma a ce ya sauke, wallahi akwai yaron da aka kawo min shi, aka ce sun sauke a makarantansu, an yi bukin sauka, shine aka kawo shi ana son ya yi hadda, tunda ya sauke Ƙur'ani hadda ake so ya yi. Sai na ce to bari ɗan jarrabe shi. Na rantse muku da Allah ba zai karanta daga Fatiha zuwa Alamtara ba. Duk inda na sa shi sai ya yi ina. Sannan can sama in na buɗe, wallahi ko sadara ɗaya bai karantawa. Sai na ce mishi, ɗan ka daɗe, wallahi an cuce ka, ƙarya aka yi maka, yaronka bai yi karatu ba. Sai ce kowa yaron yana ɗan jin tsoro ne saboda sabo ne. Na ce a'a, ai yanda muka dealing da yara, yaro matsoraci ya zo gabanka kana ganewa, yaron da ke shaja'a yana zama gabanka, ko magana ya ko action ɗin shi za ka iya gane wani irin yaro ne. Ni gogagge malamin islamiyya ne, bari in gaya muku. Mutumin da kai ko me kake in ka kai shekara 40 a ciki ai ka iya shi. Wallahi ko gabanka ya zauna in ya dan fara abu zaka gane irin shi. Nace yaronka ba matsoraci bane, baya tsoro, ba wai kunya bane, ba tsoro bane, ba bakunta bane, bai iya bane. Yayi shiru. Nace taimako ɗaya za mu yi, nan da shekara ɗaya daman za mu yi saukan karatu, to za mu sa shi cikin 'yan saukan. Amma wallahi abu ɗaya na sa shi, domin na san in muka mai da shi farko zai zama discourage, karatun ya fita mishi. In kuma mun yadda ya sauke an cuce shi. Sai na haɗa shi da 'yan saukan mu yayi karatun shekara guda. Amma wanda suka halarci saukan karatun za su ba da shaida, don na san karatun akwai matsala, shi muka sa ya fara yin karatu. Da kyar yake karatun, a yayi shekara ɗaya mun koya mai haɗa baki, yana ɗan haɗawa yana tatata, da kyar yayi karatu. To amma yanzu zai tafi, in uban bai sani ba cewan ya sauke. To illan yin saukan barin gaya muku. Banda wannan, idan ku yi wurwuri yaro ya ce ya sauke, to nan kuma an kore shi daga islamiyya, an kore shi daga karatu. Lokacin da aka ce ya sauke, to ji yake fashi yanzu malami ne, zai ga kamar bai da sauran wani ilimi da zai ɗauka, ya iya ƙur'ani.
Wanda irin ba sa jin Hausa ɗin nan, 'yan uwanmu, za ka ji sun ce, "I finish Quran o, I finish Quran o." So tunda is finish Quran, so shi ya zama Shehul Alama kawai. To wannan kaga ka cutar da yaronka. Amma yana nan a Islamiyya ana riƙe da shi, yana karatun, ana gyara karatun, ana sanya mishi ilimi, ana sanya mishi tarbiyya. Lokacin da zai gama secondary, ya iya ibada, ya samu tarbiyya gwargwado, ya iya karatun ko bai sauke ba, amma zai haɗa baƙin da zai iya ƙarasa saukan ko baya wajenka, to ko wani waje ya tafi kuma an sa mai son karatun, to zai je ya ci gaba. To wannan duka an lalata shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. To ina ganin saboda lokaci, na ja lokaci da yawa, ba na son dinga wuce lokaci. Amma ina ganin darasin nan just is a summary. In na ce zan faɗi abubuwan da ke ciki, wallahi wannan is just a summary. But you can take from the summary, sai ka je ka ƙara buɗawa. Kuma na ba ku dama ka je ka yi bincike, duk islamiyoyin ban cire maka ko ɗaya ba, je ka yi bincike in baka ga wa'annan abubuwan da na faɗa ba. Amma alhamdulillah akwai kaɗan daga ciki wanda suna kwatantawa. To shi yasa kuka ga al'amura suka lalace. Yanzu yanda yaronka yake son neman kuɗi, wallahi tallahi bai son karatun Ƙur'ani haka. Yanda yaronka yake so ya zama hamshaki, ya zama Dangote sau biyar shi kaɗai, wallahi tunanin shi, wallahi ba in ka kasa kashi miliyan akan yadda yake sai ya yi kuɗi, ba za tunanin shi na ya karanci addini don zai mutu, wallahi bai kai kashi 1 ba. Ku je ku zauna da 'ya'yanku, ba wai ka sa shi yana karatu ba, a'a, ka hira da shi ka ga cewa yana sha'awan wani abu na karatun addini. To Allah ya shiryar mana da su, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Hanyoyi da shawarwari na gyaran su ne ya kamata su zama ƙarshe, amma saboda lokaci ina ganin za mu tsaya nan. In lokaci ya ba da, wata rana za mu ɗora a kan wannan, mu faɗi hanyoyin gyaran gwargwado, amma mun ji matsalolin da ake ciki. Allah ya shiryar da mu, Allah ya yaye mana wa'annan abubuwa. Akwai mai tambaya ɗaya biyu mu abin mu tashi ko mulahaza? To bari in ce da tambaya. Akwai wanda ke da magana? Saboda irin wannan magana ce ka, wallahi malam, abubuwan nan da ya faɗa, da ya ba da lokaci, ai ina ganin kaza. To ka faɗa, ina jiran ka. Akwai mai magana? Na'am, to ga wani malamin Islamiyya, bari in ce malamin Islamiyya ne, nuno shi malam nan a gan shi. Na'am malam.
Malam, kamar yadda ka ɗan yi bayani, an ɗan yi kana irin wannan bayani. Kamar yadda ka suna ɗan shigowa kaɗan. To amma malam, tun da yanzu abin ya yi yawa, ya kamata a gayyaci irin wannan taron ya kasance duka ɓangaren da ɓangaren su ɗaliban ilimin kamar malaman Islamiyya, da ɓangaren iyaye, da kuma ɓangaren su kansu ƙwararrun malamai, wanda za su ɗan yi bayani su ɗan sa mutane a kan hanya. Domin duk wannan bayanin malam, kamar yadda kai, ni ma ina ba iyaye shawara da sauran mutane su je su bincike, za su ga abin da ka faɗi ma kaɗan ne a kan.
Shi yasa na ce summary ne ai. Ai na san me na faɗi kuma na san abubuwan da ake yi. Wani abun da ban gaya muku ba, yanzu fa ta kai yanda ake buki haka ake saukan karatu. Ana karatu ana manni. Ko ba ku gani ba? Shi yasa kuka ga da yawa in an gayyace ni bana zuwa, mutane suna ga kaman aiki ne ya mun yawa, ba aiki ne ya mun yawa ba. Saboda ni na je wajen illa ne. Idan na je na yi shiru, to sai a ce na zama hujja. A ce ai an yi Malam Julde na waje, inda ba kyau da ya faɗa ba kyau. Ko ba haka ba ne? In kuma na faɗa a ce kai wannan malamin ya cika fitina, duk inda ya zo sai ya hargitsa wuri. A ce mutane sun yi abun su, ka zo ka ɓata ga baƙi, ai sai ka bari in an tafi sai ka yi nasiha. Kuma a baƙin aka yi a gabansu, kuma kar ka gyara a gabansu. To me ya fi maka sauƙi? Shine kar ka je. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke hana ni zuwa wuraren sauka. Yawwa, kar ma wani ya ɗauka cewa wai wani yawan aiki ne, a'a, wallahi yana daga ciki. Don Kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya faɗa cikin littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara, littafi ne da ya shi akan ladubban angwanci, da ya zo matsalan walima sai ce walima na aure dai kun ga sunna ce sabita. Ya ce idan za a yi walima, idan za a yi saɓon Allah gurin waliman, bai halatta ka je ba, sai dai in da ka je ne ka yi wa'azi a wajen, ka yi gyara. In ba za ka yi ba, bai halatta ka je ba. To wannan kuma wahalun majarra, in ji malaman nahawu ko. Allah ya kyautata mana rayuwa, Allah ya ba mu ikon abin nan. Sannan daga ƙarshe sai mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya gyara mana zukatan 'ya'yanmu, ya shiryar mana da su. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.